Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Makaranta Duniya, littafin mawallafiya Zulaihat Sani Kagara, wadda Ashiru Bilyaminu tare da Hajiya Amina Mu'azu Isa Funtuwa suka aiko mana da shi. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda suke cewa ba mu gane shi ba fa baba, ai ba mu da wani aboki da zai yi aure. Ya ce kuna da shi mana, wani fari kullum yana gidan nan, sannan ma ai an gaya min ‘yar uwar Murja zai aura. Alhajin na rufe baki, Suleiman ya miƙe yana ƙoƙarin ya bar wajen saboda tsabar kunya. Su kuwa sauran a kwana alhajin ya tura su. Shi yasa bakunansu suka sagale suna kallon juna. Alhajin ya wuf ya cafo hannun Suleiman. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Ya ce dawo mana ango, ina za ka je kuma? Ya dawo da shi kan kujera ya zaunar, shi ba fushi ba, shi ba murna ba. Gashi nan dai fuskar babu yabo babu fallasa. Ko kuwa dai duk kunyar ce? Hajiya Suwaiba ta fito da tiran kayan abinci ta tuntsire da dariya ta ce, Haba Alhaji, ya za ka yi masa haka? Ya ce farin ciki mana, ko kuwa Nasiru? Ya ce ban fahimci komai ba fa wallahi baba, wai wa zai yi auren kuma wa zai aura? Ya dafa kan Suleiman ya amsa, Malam Sule ne zai auri Murja idan har ta amince masa. Kansu ya ƙara ɗaurewa suka ƙurawa Suleiman ido. Jim kaɗan kuma suka kece da dariya. Suleiman ya tashi da gudu ya bar wajen. Su Nasiru suka bi shi ɗakin. Jakarsa kawai ya sura ya yaɓa ta a bayansa zai sake ficewa suka tare shi. Dariya suke yi suna tambayar, wai don Allah da gaske ne? Kamar ya ƙule, kamar kuma yana so ya yi dariya. Kai da ya ga abin babu dama sai ya dake kawai ya ba su amsa. Eh, da gaske ne, ya kuka ce? Gaba ɗaya suka kawo masa hannu suka tafa, ɗauke da ihun da ya firgita Mansur. Ya tashi zumbur ya zauna ya zubo musu idanuwa. Wani irin wulaƙanci ne wannan? Baka da hankali ne? Suleiman ya yi waje da sauri, labari ya barka yaya. Ya buga tsaki yana ƙoƙarin gyara kwanciyarsa. Nasiru ya faɗa bisa gadon a gigice. Ka san wani abu ne yaya? Wai Suleiman yana son Murja. Fuska a ya matse ya tambaya, wace murjan? Wai murjar mu. Ya ƙara ɗaure fuska ya ce, in juwa, yanzu baba ya faɗa. Ya sake jan wani irin tsaki ya mai da kai bisa filo. Jikin Nasiru ya ɗan yi sanyi ya bi shi da kallo. Jimawa kaɗan ya ce, kamar ka ɓata rai yaya Mansur. Ya ce, ku je makaranta kawai Nasiru. Jikinsa ya mace. Ya dubi inda Khalid ke tsaye, shi ma duk ya yi laƙwas da shi. Jin sun yi shiru ba su motsa ba. Ya sa Mansur ya juyo ya dube su. Ba za ku tafi makarantar ba ne? Zan so ku dubi agogo da wannan zaman da kuke yi. Nasiru ya numfasa ya ce, ai baba bai fito ba, da ya yi hon mun ji. Amma yayi me yasa kai baka yi murna ba ne kamar kowa a gidan nan? Ya taɓe baki ya ce, ni ma ban sani ba. Wataƙila kuma kawai dalili ne. Kafin ku dawo zuciyata za ta sanar da ni ko ma menene.
Kuma sai ku ji aiko. Duk suka sauke numfashi tare da hon ɗin motar baban nasu. Da hannu ya nuna musu alamar ana jiransu. Kowa ya ɗauki jakarsa ya yi waje, jiki babu ƙwari. Mansur ya ɗan yi guntun tsaki ya faɗa a cikin ransa, na tsani halin Suleiman wallahi, mai zai sa wannan abu ya tabbata? Bayan an jima da manta wasan, ya sake jan tsaki, barcin da bai sake komawa ba kenan. Bai ma isa ya koma ɗin ba ai, tunda Imam ya ziyarce shi. Sai da mamansu ta gama kintsa gida tsaf sannan ta zo neman sa don yi masa wanka. Abin ba haka yake ba a wajen iyayensu, domin dai yau ita ce magana ta farko da suka fara tattaunawa a ofis. Kai, abin ba ƙaramin farantawa Alhaji Bara'u zuciya ya yi ba, shi yasa yake sake addu'ar Allah ya sa a dace. Ita ma Murja ta so shi kamar yadda yake santa. Idan lokaci ya yi da za a gaya mata. Al'amarin yayanta Mansur kuwa yinin nan zungur ya kasa sukuni cikin ransa, don da gaske yake yi ya tsani halayyar Suleiman waɗanda ba kowa ke gane su ba sai wanda ya zauna tare da shi. Amma abin haushin ba shi da wani abin yi a kai, kusan ma ya fi kowa rauni a cikin maganar, don ya tabbatar da shi kaɗai ne baya son kasancewar abin. Ina ma a ce ita ma Murja ta ce ba ta san shi. Wannan tambaya ita ya gallaza wa kansa tunaninta. Wani abin da ke ƙara masa haushi da takaici, wai ya san ko addu'a ya yi ba za ta yi tasiri ba, don dai addu'arsa shi kaɗai yaushe za ta kada ɗimbin jama'a, kuma har da iyaye a ciki. Ya yi tsaki ya fi dubu shi kaɗai a ɗaki, aiko kamar wasa, duk kowa ya sani, duk wanda ya buɗe baki sai ya ce Allah ya tabbatar da alkhairi. Sati 2 bayan tafiyar Murja makaranta, shi ma Mansur nasa shirin ya kammalu. Haka ya tafi suna wa juna kallon hadarin kaji shi da Suleiman. Ko me yasa? Oho, kila kuma Suleiman ɗin ya gane Mansur baya farin ciki da al'amarinsu ne, domin shi kaɗai ne bai ce masa kanzal akan maganar ba. Ashe duk haushin kenan, ai kuwa dole a yi kallon hadarin kaji. Ziyara ta farko da za a kai wa Murja makaranta, ɗan gogon ne a gaba-gaba wajen siyo kayan tarkace na sha'awa, haka kuma shine direban su. Zuwa makarantar babu wata takura a tattare da shi, duk da cewar Aliya ma ta zo ganin Murjan. Sirikina haka take kiransa, yana amsawa yana buɗe baki har kunni, wato sirikinta. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci suka isa makaranta. Murja ta rugo da gudu ta tarbe su, ta rungume mamanta har da kukanta. Da ka kalle ta, ka san ta rame sosai, ta ɗan yi duhu. Suleiman ya fara gano hakan, kuma shi ya fara yin ƙorafi. Gaskiya Murja ta rame mamanmu, daga gani wuya kawai take sha a makarantar nan. Kowa ya dube shi yana dariya kafin su ce wani abu. Murja ta cafe da cewa kamar kuwa ka sani yayi Suleiman, kawai da asusu ba ake tada mutane wanka da ruwan sanyi, ina zan iya, wallahi kwaskwarima nake yi, in goga mai, in buga yunifom ɗina in wuce aji. Shi yasa kika yi wani baƙin ƙirin Murja, in ji Aliya. Khalid ya toshe hanci ya ce, gaskiya wari ya ishe mu, ashe ba kya wanka ne. Duk aka tuntsire da dariya. Suleiman ya nushe shi ya ce, kai, ni za ka yi wa haka? Dariya suka ƙara yi yayin da Hajiya Suwaiba ke faɗin, baka kyauta ba fa Khalid, a gabansa lallai ka cancanci duka. Ita kuwa shagwaɓe fuska ta yi. Ta lankwashe jikin Aliya, Suleiman ya kalle ta, ‘yar fuskan yarinyar tana ƙara burge shi. Bayan sun natsa ne ta tsinke da labarin makaranta. Suleiman ba baka sai kunni. Ya doka tagumi ya sa mata ido. Idan ta ba da dariya ya kaɗa kai kawai. In ta faɗi abin tausayi ransa ya masa zafi kamar ya je ya rama mata. A nan suka wuni, ga kayan kusa da baka, kowa na ci na sha. Da za su wuce kuwa Hajiya Suwaiba ta jawo ledar kayan Suleiman ta ce, kin ga wannan ledar? Duk tashin ɗana ne Suleiman, ina fatan alkawarin yana nan. Ta ce wani alkawari mamanmu? Cike da fara'a ta ce mata, aure mana, ko kin manta ne?
Ai muna nan akan bakanmu. Dubansa ta yi da sauri, ta sanya hannu biyu ta rufe fuskanta tare da kunshewa jikin mamanta. Gaba ɗaya suka hau dariya, shi kuwa sanyi ne ya kwarara cikin zuciyarsa, ya miƙe ya bar wajen saboda tsabar murna, don ya tabbatar wannan rufe fuskar akwai gamsasshiyar amsa a cikinta, duk da cewar ya san Murja yarinya ce. Hajiya Suwaiba ta shafa kanta ta ce, "Yauwa Murjar baba, dawo nan mu yi sirri." Ta jawo ta jikinta, "To, gaya min, alkawarin na nan?" Fuskarta cike da fara'a, amma ta kasa buɗe idanuwanta. "Ki buɗe idanuwanki, ai babu shi a nan ɗin, ko su Khalid ma su tashi ne?" Ta amsa da kai. Khalid ya ce, "Baki isa ba wallahi yarinya, ki da ni." "Ka tashi na ce Khalid." Yana ‘yar dariya ya ce, "Ba ni ne abokin angon ba mamanmu?" Ta faɗi kawai, ni kuma in je in sanar da saƙo. Aliya ta miƙe tana faɗin, "Tun da ni na tashi, dole kai ma ka tashi, tashi mu tafi." Ya miƙe yana ‘yan ƙunƙuni, Nasiru kuwa tuni ya nufi inda Suleiman yake tsaye. Hajiya Suwaiba ta ce, "To duk sun tashi, buɗe idonki ba na amsa." Ta ɗago fuskarta sai dai bata iya kallonta ba. "Tsakaninki da Allah, kin yarda?" Ta amsa da kai cike da murmushi. "Karfa nan gaba ki ce baki san shi ba kuma. Kin yi alkawari?" Ta ce, "Na yi mamanmu." Ta ƙara jawo ta jikinta ta rungume cike da murna ta ce da ita, "Suleiman ya ce in gaya miki yana son ki kuma yana riƙon ki a matsayin matar da zai aura da yardan Allah. Kin amince masa?" Ta ƙara lafewa ta amsa da cewa, "Allah mamanmu, na amince." Ta dafa kanta ta ce da ita, "Masha Allahu, mun gode, Murjar baba kenan, Allah ya yi maki albarka. Yanzu gaya min da me da me kike so in kawo miki idan za mu sake dawowa?" Murmushinta ya kasa yankewa ta amsa da cewa, "Babu komai mamanmu." "Akwai mana, ki gaya min kawai." Ta ce, "Complex ne da gesha." Ta ce, "Ashe Suleiman ya san abin da kike so. Kin ga kayan cikin ledar nan duk su ne. To babu damuwa, ki yi manejin waɗannan, wani watan masu zuwa za a kawo miki da yawa." Ta ce, "Mamanmu, ai waɗannan ma masu yawan ne, ki ce masa na gode." Ta ce, "A'a, babu ruwana, wannan kyakkyawar kalmar baki da baki ya kamata ki gaya masa." Ta rufe fuskar ta rub da hannayenta. Bata san lokacin da Suleiman ɗin ya iso wajen ba, kawai muryarsa ta ji. "Mamanmu, gani." Ta dube shi ta ce, "Za ku yi sallama ko?" Ya yi ‘yar dariya bai ce komai ba har maman ta bar wajen. Sun jima shiru babu wanda ya tanka ma wani, inda yake zaune ma ko kallo ta kasa yi. Da ƙyar ya numfasa ya ce da ita, "Ki rinƙa kula da karatunki, kin ji ko Murja?" Ta ƙara ƙasa da kanta ta ce, "To." Ya zura mata ido ya ce, "Mamanmu ta gaya miki saƙo na?" Ta rufe fuska ta amsa da kai. "To, kin yarda?" Da kai ɗin ta sake amsa masa. Daɗi ya ƙara kwanciya cikin zuciyarsa ya ce, "Na gode." Ta ce, "Ni ma na gode da waɗannan kayan." Ya ce, "Ba wannan ne ya dame ni ba, ni dai ki riƙe min alƙawari don Allah." Ta ce, "Zan riƙe." Muryar Khalid suka ji a kansu, lokaci fa yayi. Ko so kuke yi a yi mana korar kare? Duk suka dube shi. Suleiman ya ce, "Me haka kuma ko sallama babu?" Ya ce, "O, da na yi sallamar baka ji ni ba, amma da na ambaci lokaci, ai ka ji ko? To a tashi, a tashi mu wuce." Su mamanmu har sun shiga cikin mota, ta miƙe zumbur ta ce, "Sun tafi? Za dai su tafi yanzun nan." Ta sheƙa da gudu ta nufi gurinsu. Suleiman ya bi ta da kallo yayin da Khalid ke kwasar dariya. Can suka same ta kunshe jikin Aliya. Khalid ya ce, "In ban da hauka, wa ya gaya miki ana gudu a gaban saurayi?" Ta shagwabe fuskar ta, saura na mata dariya. Ta ce, "Mama, kin ji shi ko?" Kafin ta amsa ya riga ta, "Ai gaskiya na faɗa miki." Ta ce, "Ba wani nan, ba kai ka ce min za su tafi yanzu ba?" Ya ce, "Kin ji hauka ko? To waye direban? Don Allah ki rage haukan nan, kin ji ko? Sannan a daure a rinƙa yin wanka don Allah. Malam ya ishe ka haka, duk ka ishe mu da surutu. Yaya haka, haba." Dariya kamar ta fasa musu ciki. A haka suka yi sallama. Ganin yadda Murja ta narke kamar za ta yi kuka, shi ya sanya jikin Suleiman yin la'asar sakaliya.
Tafa kawai yake shiru ba mai magana da kowa har suka isa gida, duk da yana farin cikin samun amincewar Murja. Tausayin yadda take ita kaɗai ƙwal a makaranta ƙwarai shi ya ƙara kashe masa jiki. A nan Aliya ta kwana. Washe gari bayan Alhaji Bara'u ya tashi ofis, suka ranka ya gida a tare, kuma ya ji daɗin bayanin da ta masa na yadda Murja ta saki jiki da Suleiman. Ta amsa roƙonsa, fatansa kawai Allah ya sa a cika wa juna alƙawari. Haka al'amura dai suka ci gaba cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Har Murja ta samu hutu biyu a ajinta na farko na sakandire. Kowane hutu kuwa kusan a nan Kaduna take kammala shi. Saboda Suleiman, domin ita kanta tana jin daɗin kasancewa tare da shi, ko da ba su ce wa juna komai ba. Kusan haka taɗin nasu yake, sai dai yawan murmushi da satan kallar juna. Hauka, in ji Khalid kenan, shi dariya take bashi. Takanas yake zuwa ya kira ta wajen Suleiman don ya tsokane ta. Ta zura da gudu, yayin da shi Mansur aka samu akasin hakan a cikin ransa. Daɗi ma ya ji da Allah ya sa ba shi a garin. Wani ƙarin abin takaicin. Ya tabbatar da cewa duk saye-sayen da ake cewa yana yi wa Murja gaba ɗaya kuɗin coge ne, domin dai babu aiken da za a yi wa Suleiman bai yi cuwa-cuwa ba idan har na kuɗi ne kuwa. Ƙalilan ne wanda alhajin ke ɗauka da hannunsa yake badawa. A taƙaice Mansur baya hangen alkhairi a cikin wannan abu da ake so a ƙulla, wanda manyan ke kallonsa a matsayin danƙon zumunci ne. Suleiman yana sane kuma ya lura da take-taken Mansur. Da yana da iko da ya zuga 'yar uwan nasa. Dalilin da ya sa kenan yake kallonsa a daƙile har ya yi masa gori cikin ransa. Aikin banza, yana cin arzikin mutane yana musu yankan baya. Shin ina suka fuskanta ne? Kowannensu yana ganin shi ne mai gaskiya, amma ga ido mai kallon kima da sanin ya kamata, ya san cewa Suleiman yana da babbar matsala. Haka kuma akwai matsala a dangane da janareton da gwamnati ta ware maƙudan kuɗaɗe ta shigo da shi don bawa ma'aikatar gona ta Fambeguwa wuta. Injin ɗin ya yi wa ma'aikatar girma sosai, wato ƙarfinsa ya fi ƙarfin gidajen da ke cikin kwatas ɗin. Saboda haka yake ajiye hoto tun lokacin da aka kawo shi sama da watanni 6 kenan. Akwai shawarwari da dama akan janareton wanda har yanzu ba a ajiye masa matsaya ba. Gobe ake sa ran zuwan jami'an bincike wato auditors za su zo daga Lagos. Tun sanyin safiyar yau Mr. Balagun da Alhaji Bara'u ke ta zaman mitin cikin ofis ɗin shi Mr. Balagun ɗin. Allah kaɗai ya san abin da suke tattaunawa a kai. Yayin da shi Alhaji Abdulrashid tafiya ta kama shi dole zuwa garin su ƙauren Juli don ganin yanayin jikin Baba Liman da aka aiko masa yana kwance jikin ya yi zafi sosai. Babu ɓata lokaci babban asibitin da ke Tudun Wada Zaria nan ya wuce da shi, wanda nan take aka ba shi gado. Bincike ya zurfafa akan Baba Liman, ganin yadda yake asa-asa yana haki numfashinsa baya sauka ƙasa. Kafin yamma dole aka garkama masa oxygen saboda numfashin nasa baya tafiya yadda ake so. Hankalin kowa ya ƙara tashi, musamman ma dai na Alhaji Abdulrashid. Gaba ɗaya ya rasa natsuwa, lissafinsa ya dagule, yana so ya wuce Kaduna, amma yana ganin kamar yana ba da baya Baba Liman zai cika. Saboda haka ya kasa tafiya har dare ya yi, duk da cewar Gwaggo tana ta ƙarfafa masa gwiwa akan ya tafi ɗin. Bai kama hanyar Kaduna ba sai ƙarfe 6 na safiya. Ko a lokacin sakamakon da aka yi wa Baba Liman bai fito ba tukuna. Yana isa gida samarin gidan suka tarbe shi, ya zauna falo suka gaisa, sannan suka tambayi jikin Baba Liman ɗin. Ya numfasa ya ce, to mun gode ma Allah, amma na baro shi fa da oxygen tun jiya aka sa masa. Kowa ya dafe ƙirji suka tambaya, oxygen yana ma asibitin kenan? Ya ce yana can, ni ma ba don auditors ɗin nan ba da za su zo yau da ban dawo ba, hankalina yana kan Baba gaskiya. Suka ajiye numfashi, kowa jikinsa ya yi sanyi laƙwas, suka yi masa addu'a. Alhaji ya amsa, kana ya ce, idan za ku shirya bayan kun taso makaranta, na san zuwa ƙarfe 1 insha Allahu mun gama da auditors ɗin nan.
Suka ce Allah ya kai mu, ya miƙe ya nufi ɗakinsa. Hajiya Suwaiba ta bi bayansa yana zaune shiru a bakin gado, ita ma ta zauna kusa da shi ta ce, dama aini tun da na ji ka shiru jiya, zuciyata take ta yi min saƙe-saƙe a game da jikin Baba Liman. Ubangiji Allah ya sa kafara ce. Ya nisa ya ce amin, wallahi Suwaiba gaba ɗaya zuciyata ta karaya, kuma ban san dalilin da ya sa gabana yake yawan faɗuwa ba. Tasbihi kawai nake yi wa Allah, ina samun ƙarfin jikina. Ta ce haka ne Alhaji, amma ita cuta ai ba mutuwa ba ce, domin rai a hannun Allah yake ba a hannun ciwo ba. Fatanmu dai Allah ya gaggauta aiko masa da manzon sauƙi. Ya ce amin Suwaiba, bari in yi wanka in wuce ofis, ina fatan gidan kowa lafiya ko? Ta ce lafiya ƙalau, yawwa kar in manta. Alhaji Bara'u da Mr. Balagun sun zo neman ka jiya wuraren ƙarfe 6 na yamma. Na ce musu baka dawo ba tukuna. Ya ce oke, bari na hanzarta in fita, wataƙila akwai wata magana ce. Ya miƙe ya shige wankansa. Ƙarfe 8:30 a ƙofar ofishinsa te masa, ya iske ofishin Alhaji Bara'u da na Mr. Balagun duk a buɗe, ga kuma baƙin motoci guda uku an yi fakin ɗinsu a gefe. Gabansa ya yanke ya faɗi, don nan take ya gane yanayin ma'aikatar kamar komai ya tsaya cak, ko duk fargabar zuwan auditors ɗin ne bai sani ba. Ya tambayi kansa dai, ya saba kullum idan ya iso Alhaji Bara'u zai fito ya tarbe shi, su yi musabaha su gaisa, sannan su ranka ya ofis ɗin shi Alhaji Abdulrashid ɗin. Amma yau shiru bai ga ya fito ba, don haka ya nufi ofis ɗin tare da gaisawa da jama'ar da ke zazzaune a wajen. Su suka gaya masa Alhaji Bara'un yana ofishin Mr. Balagun, saboda haka ya zarce can, ya buga ƙofa aka amsa masa ya buɗe ya shiga. Gaba ɗaya suna zazzaune su bakwai ne, cikin walwala duk ya ba su hannu suka gaisa kafin ya buɗi baki ya ce, ku yi haƙuri fa, na zo a makare. Guda cikinsu ya ce, babu matsala, ai an gaya mana baka kwana a gari ba ne, kana da marar lafiya ko? To yaya mai jikin? Ya ce jiki da sauƙi, muna iya ƙarasawa ofis ɗin nawa ko? Babban cikinsu ya ce, a'a, kana iya zama a nan kawai mu kawo ƙarshen magana tunda ba ku ba mu wahalar bincike ba. Sai dai matsalar ba mayunwata aka aiko ba, aiki muka zo yi, kuma shi za mu yi. Alhaji ya gyara zamansa ya zura masa ido ya ce, ban fahimce ka ba. Ya ce, kuɗaɗen da kuka bayar ba su ne a gabanmu ba. Bayanin yadda aka yi aka fita da janareto shi muke son mu ji. Fuskar Alhaji Abdulrashid ta hargitse da mamaki, ya dubi Alhaji Bara'u da Mr. Balagun, amma bai yi nasarar haɗa ido da kowanne a cikinsu ba. Ya jima bai yi magana ba kafin ya ce, ya kamata ku fito min a mutum sak in fahimce ku. Kamar daga sama ya ji Mr. Balagun ya cafe maganar da cewa, ka daina yi kamar baka san komai ba Alhaji, maganar fa ta riga ta lalace tunda kuɗaɗen da ka ce mu basu sun ce ba za su karɓa ba. Yanzu hanyar da za mu rufawa juna asiri kaɗai muke nema. Alhaji Bara'u ya amshe da cewa gaskiya ne, babu wata hanyar sulhu da bamu nema ba, amma sun ƙi ba mu haɗin kai, sai dai ban sani ba ko kuɗaɗen ne suka yi masu kaɗan. Wani abu ya tsirgawa Alhaji Abdulrashid tun daga kansa har zuwa yatsun ƙafafuwansa, duhu ya bayyana cikin idanuwansa, don haka ya runtse su tamau yana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don ya tabbatar da ba shi da wata mafita a cikin wannan al'amarin da bai fahimci ko menene ba sai wannan kalmar. Don ya tabbatar da ba shi da wata mafita a cikin wannan al'amarin da bai ko fahimce shi ba sai wannan kalmar. Ko shakka babu an haƙa masa wani ƙaton rami har ya rubta ciki, amma yana da imanin cewa wannan kalma da ya ambato za ta fiddo shi daga dukkanin masifa. Ya buɗe idanuwansa sun yi jajawur, ya bi Alhaji Bara'u da kallo, mamakinsa kawai yake yi. Babban masu bincike ya ce, Alhaji, ka yi magana mana, idan kuma babu, to hukuma ta umarce mu da ka ji takardar waranti don ku je gabansu ku yi bayani. Janareto dai an riga an kama motar da ke ƙoƙarin fita da shi Kwatano a ƙarshen makon jiya.
Wannan shine musabbabin turo mu bincike. Bayan an gano janareton daga nan ya fito, ga kuma takardun mun kama a hannun Mr. Balogun ta yarjejeniyar fita da janareton mai ɗauke da sa hannun kuku ukun. Sannan da bakinsa yanzu shi Mr. Balogun ɗin ya ce, tabbas shi ne ya jagoranci shirin, ku kuka goya masa baya don raba kasan daidai, akwai sauran tambayoyi da ya kamata ku amsa su. Saboda haka an ba ku awoyi 24 ku kai kanku ofishin binciken kayayyakin gwamnati ta jiha. Idan akwai buƙatuwar ku je hedikwata ne, to za su tura mana ku can Lagos. Ɗaya daga cikinsu ya mimmiƙa musu dogayen takardu a naɗe kafin su miƙe babbansu ya ce, mun bar ku lafiya. Kai tsaye suka bar ofishin. Alhaji Abdulrashid ya sauke wani wawan numfashi ya yi wa Allah tasbihi har sau uku kafin ya ƙarisa. Mr. Balogun ya tashi ya fice daga ofis ɗin. Sun jima shiru babu wanda ya tanka. Daga bisani sassanyen muryan Alhaji Abdulrashid ta gauraye wajen. Ban yi zato ba Alhaji Bara'u, ko kuma in ce laifin me nai maka da na cancanci wannan sakamakon? Ashe dama ba zaman amana muke yi ba, ashe ba da zuciya ɗaya kake kallo na ba, ashe za a iya haɗa baki da kai a cimma wani buri a kaina? Ya kaɗa kai, idanunsa suka tara ƙwalla, ya ci gaba da faɗin. To masu sauraron mu, ga dai halin da Alhaji Abdulrashid ya faɗa. Ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta kwaranye. A madadin mawallafiyar wannan littafi Zulaihat Sani Kagara, sai waɗanda suka aiko mana da littafin Ashiru Bilyaminu tare da Hajiya Amina Mu'azu Isa Funtuwa. Abba Ibrahim shi ne mai kula da shirin. Jami'ar da ta ɗaukan min shirin a faifai Rahila Solomon. Salamatu Bello Abdullahi ke muku fatan alkhairi.